Zazzafar raddi ga wani makwaɗaici da 'yan shi'a suka gayyace shi a ƙasar Iran, ya zo yana cin mutuncin sunna da ahalus sunna da jagororin sunna na ƙasar Saudiya mai taken malikiya ko shi'anci. Kun san da ya zo yana korototo da kururuwan malikiyanci don ya daɗe na ƙin sunnar manzon Allah. Don wannan ƙiyayyen shi da sunna ba na yanzu ba ne, ƙiyayya ce na tintini. Ya ci mutuncin su Imam Bukhari, ya ci mutuncin manyan malaman sunna. Dama ɗabi'an shi ne, al'adan shi ne, bai ƙaunan sunna, bai ƙaunan ahlus sunna tintini. Kuma ahlus sunna nan su suka mai riga da wando, su suka rufa mai asiri, suka mai 19 na arziki. To da ya zo ya gama tallan mazhabin bai yi ciniki ba, to shine sai yan shi'a suka gayyace shi don sun gane kwaɗayayye ne. Shine ya je wai an girmama shi, an gan shi da naɗi. To ko Isra'ila ka je ba su girmama ka ba, Saudiya yau suka fara girmama malamai. Malamin da ya fi kowanne daraja a Najeriya ƙasar Saudiya ne ta girmama shi da King Faisal Award, wanda kake cin albarkacin shi har yanzu. In ba dan shi ba kai baka isa ka je wajen nan ba. Don kai ka san waɗanda suka fi ka iya karatu, suka fi ka iya tafsiri, suka fi ka iya komi a tsukin unguwan kuma sun fi 100,000. Amma dai saboda darajar wancan dattijan da Saudiya ta girmama shi da award da ake ba manyan duniya, aka baka ke cin arziki. Wai an girmama shi, wai ya shiga ƙasan ya fito, wai ba a mai stamp ba. Wai yanzu yake cewa mu ja 'yan shi'a a jiki, wai zagin sahabban manzon Allah, wai in ka je lahira Allah ba zai tambaye ka ba. Kun ji sharrin kwaɗayi ko? Kun ga sharrin kwaɗayi ko? Wai magana wai mu wai masu afuwa mu kau da kai. Wai an girmama shi, yanzu shi an ba shi girma amma an zagi Abubakar, an zagi Umar, an zagi Aisha, an zagi Hafsa, su Abu Huraira, an ci bulus, so da shi an girmama shi. Addinin Shi'a ba zai yiwu ba sai da zagin sahabban manzon Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Malam Albani a masallacin Annabi sun taɓa zama da wani ɗan Shi'a za su tattauna, sai Malam ya ce to mu aje sahabbai a gefe, mu ɗauka ba a yi su ba, mu ci gaba tattauna. Sai ce ai tattauna ba zai yiwu ba. Ai addinin Shi'a kana cire sahabbai to addinin ya rushe. Kana ɗauke zagin sahabbai to baka rage ma Shi'a komi ba, ta watsa. Kuma mu addinin nan namu, annabi waɗannan sahabban ya ba amanan addini suka kawo mana. Ƙur'ani dinga yabonsu, minal mu'minina rijalun, suwaye? Sahabbai ne. Su ne Allah maɗaukin sarki ke cewa sabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari, suwaye? Sahabbai ne. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, suwaye? Sahabbai ne. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, suwaye? Sahabbai ne. Alladina tabawwa'u ad-dara wal imana, suwaye? Suwaye? Allah ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu, suwaye? Suwaye? Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, suwaye? Suwaye? Wa shawirhum fil amri fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik, suwaye? Suwaye? Allah madaukin sarki ce laqad radiyallahu anil mu'minina, suwaye? Ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Maka ce wai waɗannan wai a aje su gefe, wai kaji lahira Allah ba zai tambaye ka ba. To shi'a ba za a yi addinin shi'an da suka baka dako ka zo ka farfado da su, ka zo ka ɗore masu gindi. Har na fara ganin wasu marasa kunya sun fara yau naɗi, wasu yanzu sun samu ubangida zai ci amanan uban shi ya fara tallan shi'a. A to wannan ba zai yiwu ba. Shi yasa dole ne za mu yi maka raddi daidai da kai, za mu yi maka awo da tiyan da ka ɗauko. Shi yasa taken da ku yaɗa malikiya ko shi'anci. Mun gano wannan da kyau ko? Ba za mu bar wannan mutum ya la'anta addinin musulunci, ya haye doron uban shi, ya lalata sunnan annabi ba.
Ba zai yiwu ba. Ba ɗan shi'an da za mu yi mujamala ba shi. Su sun kasa yi ma manzan Allah mujamala. Dan me suka zagi sirkan annabi, aminan annabi, khalifofin manzan Allah? Wai kawai wai an kira shi, wai an girmama shi, wai girmama shi wai shine addini, wai girmama naɗi yadin banza yadin wofi. Yanzu girmama wannan naɗin ya fi girmama Abubakar da Umar? Wai ya shiga gari wai ba a mai stamp ba. To ka shiga taɓa rauni hanya kenan, karatun bokon ga bai amfani ba. Jama'a mun gano wannan da kyau. Kalli wannan abubuwan, wai ayan taru saboda wai a nuna solidarity wai na mutanen Gaza. A lokacin da ake yayyafa ma Gaza wuta, a daidai wannan lokacin kuma ƙasan Iran ta harba makami mai linzami zuwa ina? Zuwa Pakistan. Pakistan in ka zo ka ce 100% kaf ɗinsu musulmi ne, ta je ta kashe musulmi a can. Ashe tana da makami mai linzami da za ta iya harbawa Pakistan, ba ta harba shi Siriya ba, a Isra'ila ba. Tana kallo ana kashe mutane. Wai ai suna zargi wai wasu mutane ne daga Pakistan wai suka kawo hari suka kashe masu wajen kusan mutum 100 a Gaza, mutum 20,000 da wani abu zuwa 30 aka kashe. Me yasa ba ta kai harin ba? Ba ta jiragen yaƙi. Kuma taimaka ma Falastinawan Gaza Iran ne take koko Saudiya? Ita Iran ba su makamai take su tsokana ba? Kuma a musulunci halal ne tsokanan wanda ya fi ƙarfinka? Wannan bai kamata mu ƙyale shi ba. Zai haɗu da series na maganganu masu gauni kuwa. Ya zo yana cin amana, wai mu ne wa mu ɗaga mu shi a ƙafa. Sun ɗaga mu Ƙur'ani, mutanen da ba su ma yarda da Ƙur'anin ba. Ku je ku karanta Usulul Kafi, ku je ku karanta dukkanin littattafansu irin su Biharul Anwar da sauransu. Ga littafin Fasulul Khitab fi isbat tahrifi kitab Rabbil Arbab, cewa Qur'anin gaba ɗaya an canza shi. Waɗannan ne yake cewa mu ƙyale su. Mutanen da suke ma Aisha ƙazafin zina, wanda duk wanda ya ƙazafin zina ga Aisha tantirin arne ne, saboda ya kafarce ma Alƙur'ani baki ɗaya, saboda Qur'ani ya za wanke ta tatas, su kuma sun ce ƙarya ne. Duk ɗan shi'a na da wannan aƙidan tun daga na Najeriya har na Iran, wanda suka yi raye da wanda suka mutu tuntuni. In kuma akwai wanda bai da shi, ku je ku samu wancan makwaɗaicin ku tambaye shi, ku ce na ƙalubalance shi ya gaya mana wani ɗan shi'a ne bai da wannan. Shi sa za mu zo da littattafansu, sai mu karanto miyagun aƙidinsu da hukuncin da malaman malikiya suka yi masu. Tunda ba malikiya ce yake yi ba, da hukuncin malaman malikiya a kansu, sai mu ce to kai tashi mai kwaɗe, gaya mana yaya. Ba ko wani wasa da yara suke ba, mene ake cewa? Yawwa, dama kwaɗayi ya kai shi. Kun gano wannan da kyau, mu ce to mai kwaɗayi ka ba mu ansa kan wannan sunan shi kenan mai kwaɗayi. Kuna ji mun ce makwaɗaicin nan ba mu ansa mai kwaɗayi. Mun gano wai an kai shi VIP. To sun kai Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai bola, kai kuma an kai ka VIP. Mutum ne maka ubanka a kwata, kai kuma ya baka kujerar lallan sa ka hau. Wancan girmamawa ne? Ba za mu bar wannan magana ba, ko da wasa ba za mu bari ba. Kuma kalmomi ne za mu masu gauni, yanda ya kausa sama ƙasan Saudiya da malaman Saudiya, ya kausa sama sunna, ya soki ɗaga wando, ya soki asuwaki, ya soki gemu, ya soki kaza, duk sai mun soke shi suka mai gaunin gaske. Kuɗin da aka tara miliyan 50 da ka ce an ji an kai ma Gaza, 'yan shi'a ne suka tara su. Jama'a kuna gano wannan? A ba za mu bar wannan abun ba. 'Yan shi'a makircinsu ya wuce duk yadda kuke tsammani. To shi cin da yana neman girma, yana neman shuhura, yana neman kaza, yana neman kaza, duk inda yake tsammani zai samu wannan darajar zai je. To wala ka natsu. Wa ma Abdul Jabbari minka bi ba'id. Shi ma abin da yake Abdul Jabbari kenan, garin gyaran gira ya rasa ido. A wayi gari inda kake samu kake taɓar gazanka, Ka rushe shi da kanka. Mun gano wannan? Shi sa shi wannan makwaɗaicin da wani tsoho a wata jiha a nan gabashin nan, nan Albani ya ce fitinan addinin musulunci to waɗannan kangararrun ne, ya ce da wancan tsohon da wancan makwaɗaicin. Kun fahimci wannan da kyau ku? Yau in ba kwaɗayi ba, shi fa damuwan shi kawai Saudiya ta yi tara-tara wata shekara ta kama shi ta tsare. Saboda rashin bincike, kawai mutane su riga gayyatan ka waje, kawai shi kenan zululululu, zulululu ka tafi, su kuma suna bin diddikin abubuwa. Kowa ya kira ka a waya, ka biye mashi. Kowa ya kaza, ka biye mashi. Mun gano wannan? Saudiya suke zargin akwai matsala, suka riƙe shi. Aka yi yanda aka yi aka ba da haƙuri, aka fito da shi. Tun daga lokacin ya ƙullace su. Kuma waɗanda suka zauna Saudiya tare da shi har ya karatun da yanzu yake cika baki da shi, sun faɗi dama tintinin maƙiyin aƙidan ƙasan ne da manhajin ƙasan da kuma ita ƙasan baki ɗayanta. Ke in kika je kika ga hidiman da mutanen Saudiya suke ma addinin musulunci, sanda zaki masu addu'a wallahi baki sani ba ne. Ke dan baki ga ƙasan ba ne ko baki ga hidiman da suke ma ƙasa addinin ba. Mun gane? Yanzu masallacin can da muka je muka abun nan na hanyar Kaduna nan, su ba suka gina shi ba. Na cikin Poland nan ba su suka gina shi ba. Ba abin da ba su yi ba, su ko waɗannan sai dai su haɗa zanga-zanga. Ai ta rikici a ta fitina. Ɗan shekara hudun da muka samu ɗan sauƙi yana sai ya ƙara dawo mana da fitina. Wai shi a dole ga wanda ya samu bakin magana, wai shi nan wai shi ne mai fatawa, wai mu da zai zo ka ɓata mana aƙida mu saurare ka saboda kwaɗayi. Inda gaske suke ba sun gama lissafi da darasa akan ga sun gane na bakin na Albani kai gaɓo tari ba ne, me yasa ba su gayyaci wannan yaron nasu na Katsina ba? Eh? A ko yaron Zakzaky a Katsina, me yasa ba su gayyace shi ba? To kawai shi ginin sai mu ja baki mu shu. Wai ya kamata mu masa afuwa mu kau da kai, mu ja ɗan shi a jiki. Shi bai ma san aƙidan lankwama ba. Shi ne abin da Albani ne ya riƙa gaya mana fa, za su kafa usbu'ul wahada, usbu'u kaza, a gayyaci malami daga nan su kwashe mai kafa. Duk haka ne suka yi ma wani mai makwaɗaici a Abuja, shi ma suka kwashe mai kafa saboda neman suna, neman matsayi, neman kaza, suka yi raga-raga da shi. To wannan goron gayya, wallahi sai mun mai raddi mai kaunin gaske akan wannan, kamar yadda muke mai 'yan tsagera da suka taso cin mutuncin Malam Albani da Malam Jafar. Za mu fito da madaran aƙidan ne, don na ga wani mara kunyan ɗan shi'a, wai Malam Albani ya magana akan akwai ba su yadda da Alkur'ani ba cikin usulul kafi, wai yana kwaso wasu littattafai. Ka ɗauko usulul kafin ka karanta don iyayenka. Ya ce usulul kafi ka ji kamata wasu kwashe-kwashe. Mu kuma kai ɗan shi'a ne zaka ce ba kaza a cikin addinin ku, ina taƙiyya take? Ina kuka aje taƙiyya? Mun gode ma Allah mun mallaki littattafan ku. Mun gode ma Allah kuma muna iya karanta su ko ba wasali. Shi dai wanda bai iya karatu ba wasali ba kun san inda yake. Kuma zuwa yanzu huwa ta'abanu jiddan. Ku gano nan da kyau ko? A'a, kawai malam ka zo ko ana girmama babanka, wai ya ɗauka shi ake girmamawa fa. Madin ka gane darajar gidan kake ci. Yanzu mu da ake girmama mu nan, ana fa girmama mu saboda manzon Allah ne fa, saboda darajar addinin nan ne fa, saboda Qur'anin nan ne fa. Da ba dan addinin ba mu yanzu za mu zo mu malanta ku saurare mu ne. A wanda suke dakon addinin da Allah ya amince masa ya yarda da su suka kawo mana, kuma sai mu bar wani dan tasha, wani bamagujan Iran. Kawai dan an ba su kuɗi zo suna kwangila a kanmu. Shi ma an gayyace can, su ma waɗannan makwaɗaitan da suka je suka ɗauko dakon shi'an suka kawo, su ma fa da ba fa shi'an suke yi ba fa.
Irin wannan gayyen ne aka yi masu lokacin wancan juyin halin addinin shi'anci da Khomeini ya yi. Aka je aka gansu, aka yi masa sallama, suka ɗibo kwaɗayi suka zo da shi. Yau ba a garin nan da aka yi abubuwan da aka yi ba, duk hayaniyan da suka yi jiya ne aka haife mu, ko kuwa kan idon mu aka yi? Mun gano wannan. Lokaci nawa ya kwashe yana ƙaryan cewa su ba shi'anci suke ba. A hankali a hankali yana jan su, yana jan su, har ya ɗora su akan me? Akan shi'ancin. Ko ka je ka shaƙo kwaɗayinka, za ka zo ƙiri-ƙiri ka gaya mutane cewa wai mu yanzu wai mu sassauta ma shi'a. Akan me? Ai yanzu kamata ya duk wani malami da ke Najeriya ya jingine karantar da yake wanda yake kaf, ya daren ma shi'a da tona asirinsu. So da wannan makwaɗaicin ya riga ya ɗauko kwangila, kuma da haka zai zo zai ma addinin musulunci cin amana, ko bai kamata a ƙyale shi ba. Shi yasa babban malami Dr. Abubakar Birnin Kudu, Allah ya ƙara ma rayuwar shi albarka, ya fito ya ba fagen haƙƙin shi. To aiki bai kammalu ba doktor, wajibi ne ka fito kai dama kai masanin wannan fagen ne, ka zo ka bayyana mutane hakikanin gaskiya yanda abin yake ƙarara, don dama akan aikin kake. Kuma yanzu ne ya zama wajibi a fito da kasusuwan Malam Albani wanda ya yi a kan aƙidan Shi'a tun daga Minhajus Sunnatin Nabawiyya da ya karanta, a sa ta a tashan Albani. Duk wani katu na Malam Albani da yake a dakatar da shi, a ɗibo kasusuwan da ya kan Shi'a a daren musu da shi. Duk waɗannan malaman da suke karatu irin su Professor Latto a kwaso su, a Manara TV ne, Sunna TV ne, a ɗibo a zuba su. Duk kasusuwan Malam Jafar yanzu su ya kamata a ɗibo. Wannan yaƙin da wannan makwaɗaicin ya ɗauko mana ba da wasa ya kamata mu yi shi ba, don da gaske ya kamata mu yi. Shi yasa za mu mai ne irin yadda Annabi Nuhu ya yi, inni da autu qaumi laylan wa nahara. Za mu mashi da daddare bayan magariba, da asuba mu karya, in mun zo da azar karatu nan ma mu mashi. Haka za mu ta fallasa, ba za mu bar addinin shi a zauna lafiya ba. Za mu fara fitar muku da ƙananan littafansu da aƙidunsu, ana ƙara fallasa, muna buga muku pamphlet, muna fitar da handouts wanda suke ɗauke da aƙidunsu da hukunce-hukuncen da malamai suke musu. Ba muna karatun littafin Al-Intisar da Sahabi wal Al ba. Ba za mu bar wannan abun ba fa, ba za mu bari ba. Ku je karanta irin abubuwan da Shi'a suka faɗi kan shi Imam Malik. Malikun da kake magana a kai, malaman Malikiya sun bi kowa zafi a janibin aƙida. Ko kana cewa wai an girmama ka, suna girmama malamai, ai an je taro. Kawai shi dan ka je taro an baka shinkafa da mai da yaji shikenan. Kujeran da kake hawa kake wannan baragaza a kanta, kujeran Shi'a ce ko ta sunna ce? Kafin Shi'a su je su yi maka rawanin ɓanna, suwa suke maka rawanin girma da arziki? Duk baka ga wannan ba? Baka mutunta kujerar mahaifinka ba? Inda ka kalli abin da Saudiya taiman mahaifinka na King Faisal Award, ya kamata ka faɗi wancan maganar da kai da mahaifinka wa ya fi wani daraja. Gafara ka ba mutane waje mai kwaɗayi. Sai mun zo kanka tukuna, wallahi za ka san da gaske muke yi. Mu ba a mana irin waɗannan abubuwan mu bari ba. Wallahi ba a yi, ka taɓa sunna, kai kowa ka taɓa za ka zauna lafiya, kowa. Amma wallahi kana taɓa mana aƙidan mu, wallahi sai ka sha mamaki. Ina gaya maka, duk malamin da ke raye ka ta sukan shi, ba ba ruwanmu da kai. Amma wallahi ka soki malamanmu suka na ƙarya, na zalunci, na cin amana, wallahi ba za mu bakka ba, kuma ba ranar shiryawanmu da kai, saboda kai maciyin amana ne. Sun gabata, tilka ummatun qad khalat, wa ga yi ga sabon manzo Allah, ai sun ga sun wuce, waɗannan a daina maganar su. La ilaha illa, a daina maganar su. To ita kanta wata aqida ce mai zafi ta Shi'a. Za ku zo ku ji daga cikin gullatu Shi'a su wane ne suke da wancan maganar. Dole ya fito ya barranta kanshi da Shi'a, billahi lazi, kafin mu sauƙi kanshi, kuma ya kama bakin shi kan irin waɗannan maganganun, ya kama bakin shi tun da wuri. Za mu zo mu fayyana me Shi'a kuma ta haɗiɗat Na Shi'a da suke farautar irinsu masu kwaɗayi ya suke yi. Ba za mu bari ya ɓatar mana da matasa haka kawai ba. Tattakin da yake kewaye da kai waɗanda gaba ɗaya kai brainwashing ɗinsu, wannan ka ci gaba mun bar maka. Amma dai billahi lazi la ilaha illa huwa, wahainiyansu ta kiyaye raman sunnan manzan Allah da sahabban manzan Allah da malaman da suka tsaya kan sunnar manzan Allah. Nan ya dinga sukan su Bin Baz, su Usaimin, su Muhammad Nasir Din Albani, yana faɗin maganganun shi ko karatun ma fa bai iya ba. Mun gano wannan? Kawai shi kenan wai kana katu kana haddaji, ka ce wai kai ne za a zo wai mu aje malamanmu na sunna. Shi yasa malaman da suka fito suka mai da martani, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma bai kamata ku shiru ba. A ɗibo littattafan Shi'a da ke ɗauke da miyagun aƙidunsu a ci gaba da nuna ma duniya su, a gane su waye 'yan Shi'a, a fahimtar da shi, shi ko ya san Shi'a saboda yana underrating malaman Najeriya. Ni kaɗai ina da karatu akan Shi'a kaset kaset ya fi 500. Mun santa ne ba sanin shanu ba, su kansu Shi'an sun san mu ko su waye, dan a garin nan aka kyankyashe ta, kuma ba malam Albani ne ya hana ta motsi ba. Inda irin waɗancan masu kwaɗayin ne suke garin sanda malam Albani yake raye, ogansu shi lokacin bai riga ya kwanta dama ba, da Allah kaɗai san ɓannan da suka yi a garin. Shi kaɗai malam Albani ya hana su motsi a garin nan, sai dai a je ƙauye da garuruwa ɗibo mutane a zo a yi gangan kwan zanga-zanga a garin. In sun watse sun watse, ‘yan garin suna addinin Shi'a ne. Mun gano wannan da kyau ko? Ba za mu bar wannan abun ba. Gara tun wuri ya kan shi kiyamun lele fito ya ce don kuskure da ya yi, kuma wallahi ba shi yake ba, kuma wallahi bai ɗauko dako ba, kuma wallahi tallahi an dai su a ba shi ɗan abun kwaɗayi ne ɗan taɓa, kuma a mai aikin gafara. In yi irin wannan tuban shi kenan. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, shi kenan magana ya ƙare. Amma kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ka taro ma Shi'a match. Wallahi ka taro masu match. Don wallahi ba za mu basu ba. Din dai hayaniyar da waɗannan tura gutsan malaman Shi'a suke yi, mu dariya ma suke ba mu, don ma ba su isa mu tanka musu ba ne. Amma kai kana danganta kanka da mu, kuma mu mun san ɓannan da kake mana. Kawai kara ce fa ake yi fa. Kara ce ake yi. Za ga abin da za mu yi. Za yi maka raddi mai gauni tunda ka taɓo aƙida. Aƙida no go area ce. In ko ka riga ka shigo, ko ka haƙura da abin da za mu gaya maka. Yadda malamanmu suka tafi akan wannan tafarki, mu ma mun shirya mu tafi akan ta. Ba wani maganan wai mu wai mu ja da baya ko mai shiru wai ko kaza ko kaza. A no no no, kar ma kawo wannan abu. Maganan kwaɗe, in ma dai akwai abin da suke maka alƙawari ne, ka maida musu. In kuma akwai abin da suka baka, ka maida musu. Wanda kuma ka riga ka ci ka cinye, to ka istighfari. Shikenan magana ya ƙare. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Yawwa. Kun ga Sayyidina Abubakar ne Siddiq. Wannan dattijan ne aka ja ka ɗibo kayan kwaɗayi ake neman a rushe shi. Wanda daga manzan Allah sai shi fa second in command. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain iz huma fil ghari iz yaqulu li sahibi la tahzan inna Allah, sai ce me ma'i ma'ana. Wannan ne kake cewa wai waɗannan ƙazaman wasu zage shi ko ba kuma mutum mata karkara. Ka ci gaba, in dai Shi'a za ka shiga ko za ka yi masa aiki ko billahi da zai sai mun mai da kai kundin tarihi. Allah sai ka zama kal'amsin zahir, za a daina ambatanka. Wallahi dan matasa ba za su bi ka ba wallahi. Za ka ƙare rayuwar ne ka tafi, sai an zo ana karanta an taɓa yin wani a wani kujera da aka ci amanan wani dattijo, sai a ce an taɓa yin wani kuma mashirmanci, ce wani a ce mai kwaɗayin nan. Faƙala man kana lahu inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa'ayun. Abubakar shela ya bada, ya ce duk wanda yake da Wani alkawari ko wani lamuni ko ya yake wanda manzon Allah ya ce za a yi mai, au iddatun, ko yake da wani alkawari ko wani abu da annabi ya mai alkawarin zai bashi. Abubakar ya ce falyatin, ku ce ya zo. Kaji babba, ku zo. Faja'ahu Jabir bin Abdullah, sai Jabir ɗan Abdullah ya zo, fa hafana lahu thalatha hafanati, zinare mala har karansi ake ciko hannu ya zuba mai, ya ƙara cikowa, ya ƙara zuba mai, ya ƙara cikowa, ya ƙara zuba mai. Dinare 20 kaɗai daidai yake da naira miliyan nawa? Kusan 5. Cikin tafin hannu dinare nawa ne? Ko kwandala aka cika a wajen aka cikin ciko tafin ki ƙwaya 20 ne a ciki. Kun ji wanda suka gaji kyauta daga mai gidansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su ne za a zagan mana mai shuru. Nan sarkin ƙasan Iran ya yaga wasiƙan manzan Allah, Sayyidina Umar sai da ya tura sojoji aka karya gwamnatin, aka rusa fadar, aka kashe wutan da suke bauta ma, aka bautar da su, sai da suka musulunta. Ashe ba su yi musuluntan gaskiya ba, shine suka ɗauko wannan buguwar aƙidan da rantsuwan sai sun ɓata addinin da manzon Allah ya zo da shi. Suka turo ɗansu ya zo har Madina, Sayyidina Umar yana limanci a masallacin manzon Allah ya kashe shi, shine Abu Lu'lu'ata al-Majusi alaihi la'anatullah. Duk wannan mun manta ne? Duk mun manta ne? Duk wani abin da zai don ƙofar da malaman sunna shine wannan makwaɗaicin yake yi. Tintin ya saba zagin hadisan manzon Allah, ya saba zagin malaman sunna, ya yi masu Sahih Bukhari da Muslim kaca-kaca. Tun a lokacin da yake mun maida mai da martani, yanzu wannan martanin na wannan karan da za a fara ba na wasa ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba za mu sassauta akan ko mu saurara akan wannan ba. Ba za mu bari ba, wallahi sai ya tuba akan wannan abu. In ba haka ba mu je, mu muna da sauran ƙuriciya. Mu juzuwa da tulu rafi. Karatukanmu da muke ba ɗayan da za mu dakata. Mun gama karatunmu tsaf, kasa ɗaya sai mu kuma kasa ɗaya saƙo zuwa ga masu kwaɗayi. Mun da asuba kenan, da magariba haka, da azahar haka, in mun bushi iska mu je mu zauna a gidan shakatawan mu, mu danno kaset. Ba wani abin da muke, matasa ne kalla, ba wani farin gemu da ya fara bayyana, baƙi sittig yake. Shi yasa Allah ya saka mala Albani da alkhairi kuma ya kai shi gidan aljanna. Abin da ya kwashe shekaru yake yi kenan. Yawwa, don ku gane me yayi. Wallahi ba za mu bar abin nan ba. Matasa ne mu, muna da lokaci, muna da lokaci, wallahi muna da lokaci. Kuma muna da ɗaliban da in mun zuba su kun san su ai. Muka ce su wannan aikin za su yi wanda ma ya fi namu. So da yanzu a lokacin bincike daidai da namu, ba zan ce ya fi namu ba. Kuma za mu yi mai binciken mu ba su su yi. Wallahi dan dai kar a ce dan me, wallahi da binciken za mu yi mu tsara abubuwan, malama mu baki mu ce ki mai raddi. Ko ke mu baki, ko ke. Wallahi malam. Mu ce malama ga wani mai kwaɗi ku karanta mashi, dama ku mata ku ne direbobin kwaɗayi ai. Ya shigo ajin ku. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye da mu, ya tsare mana imanin mu, ya raba mu da son abin duniya. Hakika addinin musulunci yana son haɗin kan al'ummar musulmai. Sai dai haɗin kan al'ummar musulmai ba zai yiwu a ƙarƙashin aƙidu na son zuciya mabambanta ba. Haɗin kan al'ummar musulmi zai yiwu ne ƙarƙashin tutar la ilaha illallah, wacce kalma ce da ta haɗa dukkan wani musulmi. Ita ko wannan kalma tana da ma'ana biyu ne: janibin tauhidi ɓangaren la ilaha illallah, sai kuma janibi na koyi da riko da abin da manzo Allah ya zo da shi ɓangaren Muhammadu Rasulullah. Ba zai yiwu ba wani ya halasta wa kansa kiran wani Allah, ya halatta wa kansa shirka da Allah, kuma ka ce a zo a haɗa kai da shi tsakaninsa da sauran 'yan uwa musulmi, haɗin kai ya yiwu. Domin in haɗin kai zai yiwu da wanda yake shirka ko da yana da musulunci, to zai yiwu ma haɗa kai da mai bautar gumaka.
Haka ba zai yi ba wani ya zo yana da awon musulunci amma a ce manzon Allah ya ce ai gabas, shi kuma ya yamma, kuma ka ce a haɗa kai. Balle kuma wanda abin nasa ya ƙetare haddi na bid'a har ya tafi kan zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka ƙyalanta tarihin Annabi Muhammad, suka ƙyalanta tarihin musulunci, waɗanda addinin musulunci ya ɗago sama da su, domin da Allah ya turo annabinsa zuwa gare su ya tura shi, kuma suka karɓe shi, suka taimaka masa, suka yaɗu a sassanin duniya har da nan Afirka, suka kawo mana wannan addinin. Shin idan ba su zama musulmi ba, su za su zama musulmai? Idan musulman farko waɗanda suka rayu da manzon Allah ba su zama musulmi na ƙwarai ba, wane ne zai zama musulmi na ƙwarai a wannan duniyar ya ilahi? Saboda haka ba ma goyon bayan dukkan wani kira da wani yunƙuri da zai dawo da gami da farfaɗo da martabar zagin sahabbai a ƙasar nan tamu. Domin kamar da muke faɗi muke ƙara maimaitawa, da Dr. Ahmad Gumi je Iran ya dawo, ba magana yake akan a nema Palestina 'yanci ba, ba gwamnatin Najeriya yake kira ba, wanda rikicin Gabas ta Tsakiya rikici ne da ya shafi 'yan siyasa, ba rikici ne da ya shafi malamai ba. To amma ya dawo ya ɗauko rikici na malinta, abin da ya shafi aƙida, yana ta suka, yana faɗin abubuwan da yake faɗi. Ba shakka masu hankali ba za su taɓa goya masa baya akan wannan abu ba, sai dai idan shi an ci suke yi ko suke mara baya, to fa sai su goya masa baya akan abin da hankalinsa ya yarda shine daidai. Amma duk wanda hankalinsa ya tabbatar mai da rashin daidai, bal ma a cire batun hankali, dalilai na Qur'ani da Sunna suka tabbatar da rashin daidan waccan aƙida, ba shakka wa'anda za a yi mara maganarsa baya duk da sunan wai haɗin kai domin ceto al'ummar Falasɗinawa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.